أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانه تعالى خالق الإنسان الهادي إلى السبيل إما شاكرا وإما كفورا. والصلاة والسلام الأتمان الدائمان على هادي الأمة المرسل إلى الناس كافة بشيرا ونظيرا، وعلى آله المطهرين وصحابته المرشدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Amma ba'ad, masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirinmu na Tafarkin Shiriya, wanda har yanzu muna nan akan maudu'inmu na tarbiyya a Musulunci, inda kuma wannan tarbiyyar ita ce ta yi karanci a wannan zamani. A mafi yawa za mu ga ba a iya samun 'ya'yaye masu tarbiyya ko manya masu tarbiyya, saboda ma su kansu mutane da yawan mu a wannan lokaci ba ma ɗoruwa bisa tarbiyya Islamiyya, ballantana mu iya bayar da ita ga 'ya'yayenmu ya zamo sun samu cikakkiyar tarbiyya. Sai a samu matasa sun lalace, 'yan mata sun lalace, yara ma suna abubuwa da mutum in ya gani ƙuda ba ya bu ba. Don haka to abin da zai kai mu ga halli, wato mafita ta samun ingantacciyar al'umma da shugabanci tabbatacce nagartacce, shine mu koma baya tun daga gida mu gyara tarbiyya, ko ma samu hankulan yaranmu su daidaita, matasa su ma a samu kyakkyawan tunani a kwakwalansu ba munanan tunani ba, sannan su ma manya su daidaita, su gane annabi ya faku, su ɗoru bisa turba da tafarki na Musulunci da daidaituwa a bisa hanya ta daidai. Wannan shine dalilin da ya sa muka ɗauko wannan maudu'i. To a shirinmu da ya gabata mun ɗauki ma'anar haƙƙi, inda muka tattauna akan me haƙƙi yake nufi, kuma ya haƙƙi yake tsakanin bawa da ubangijinsa da kuma shi mahaliccinmu Allah da kuma mu bayi, inda muka alkawarta wa masu kallo da sauraro cewa shirinmu ne gaba insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya. To a yau za mu ɗauki haƙƙi tsakanin manzanni, annabawa da kuma bayi gama gari waɗanda Allah ya aiko manzanni zuwa gare su. To idan muka dubi wannan maudu'i, zai zamana akwai haƙƙi na gaskatawa da karɓa tare da yaƙini ga al'umma baki ɗaya akan manzanninsu. Shine Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓi zaɓaɓɓun cikin Banu Adama, sai ya ba su manzanci, ya ba wa wasu annabta, ya ba haɗa wa wasu manzancin da annabtar, sai ya aiko su zuwa ga sauran talikai domin me? Domin su isar da saƙonsa shi mahaliccin Allah Maɗaukakin Sarki mai girma da ɗaukaka. Wanda wannan saƙon da za su kawo, to haƙƙi ne akan gama garin al'umma baki ɗaya su zamto sun karɓi saƙon da muhimmanci, sun gaskata, sun yi imani. Sai mu koma tauhidi kenan, inda malamai suka bayyana cewa wannan saƙo da manzanni da annabawa suke zuwa da shi zuwa ga al'umma baki ɗaya saƙo ne daga Allah. To ta yaya za a yi mutum ya gasgata cewa ma wannan saƙon na Allah ne, ko kuwa annabin ko manzon da kansa shine ya ƙirƙira? Tunda ana samun wasu daga cikin mutane su ce ni manzo ne daga Allah, ko ni annabi ne daga Allah, ku bi ni ku tawo zuwa ga kaza. To sai Allah ya sanya abubuwa da suke alamomi da zaka san cewa lallai wannan annabin na Allah ne maɗaukin sarki, ba wai shi ya ƙirƙirar wa kansa ba. Shine mai biwasiɗatil wahayi, ta hanyar wahayi. Allah maɗaukin sarki sai ya aiko manzo ta hanyar wahayi. In ya masa wahayi ko mu'ujizoji su zo da abubuwa baƙi da suke keta al'ada, wanda ta kansu ne za a san lallai wannan ba shi ne ya aiko kansa ba, ba shi ne ya turo kansa ba, Allahn da ya halitta ya halicce su shine ya aiko shi. Kamar mu ɗau misalin Annabi Isa. Kowane annabi yana da mu'ujiza. Da Allah ya tashi ya bawa Annabi Isa, yana iya raya matacce. Mutum zai mutu a zamanin Annabi Isa, domin a gasgata cewa shi annabi ne, sai Allah ya bashi izini, ya bashi ƙudura ta tashin wannan mataccen. An san ya mutu, Sai mai yuhyil mauta bi idnillah, ko kuma me a zo da al'abrasu, wato wanda yake da albaras, kuturta yanzu ta yi karanci, an daina samun ta, ta fi kuturta ma hannaye su gugutsire, ya dinga ciwo a hankula a hankula mutum ya zama kuturu. To irin wannan ciwon aka zo da shi ga Annabi Isa, sai a samu ya warkar da mutum bi iznillahi. To irin wannan kasan in ba mahaliccin da ya halicci wannan albaras ɗin ba, duk likitoci abu ya gagare su, shi kuma Annabi Isa ya warkar. Ko al'a'ama, mutum ya zo makaho, sai Allah ya bawa Annabi Isa damar ya buɗe masa idansa, warke daga wannan makanta. Haka muka koma Annabi Musa a zamanin Fir'auna, idan ya zo ya kira zuwa ga Allah Maɗaukin Sarki, sai su kafirce. Yayin da suka kafirce, sai Allah ya ba shi mu'ujiza. Wacce mu'ujiza? Babbar mu'ujizarsa ta sanda, ko ya sau sandarsa i wullata sai ta zama mu su'uban, babban maciji. Sai aka ce to ai wannan tsafi ne, sai aka kira sahirun alim, aje a zo da matsafa waɗanda suke masu sani a ɓangaren tsafi daga duk duniya. Aka tara su, aka ce to sai suka zo mai bisihirin azim, suka zo da sihiri wanda yake mai girma. Da suka zo da sihiri, shi kuma Annabi Musa da ya wulla sandar tasa sai ta ciccinye wa innan macizan nasu na igiyoyi da sandunan da suka wulla. Wannan cinyewar da ta sai ta sa su matsafan suka san cewa lallai wannan ba tsafi ne ba, abu ne na gaskiya. Sai suka miƙa wuya, shi kuma Fir'auna ya kafirce. To ire-iren waɗannan, manzanmu alaihi salatu wasalam shi ma yana da nasa mu'ujizojin. Daga ciki shi kuma babbar mu'ujizarsa ita ce Alƙur'ani mai girma, wanda shine yake gajiyar da dukkanin masu yin fasaha. Tunda zamanin Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi zamani ne na akwai fasihan mutane masu iya yin waƙa, masu iya yin zance cike da hikima da fasaha. To sai aka saukar da Ƙur'anin Arabi, shi ma gashi Balarabe, Alƙur'ani na da Larabci kuma ya gagare su su iya kwaikwaya. Sun kasa zuwa da ko da aya guda ɗaya wacce za ta kwatantu da aya Alƙur'ani mai girma. To wannan sai sa suka san lallai Allah ne maɗaukakin sarki ya aiko shi. To da irin haka wajibi duk mutum ya yi imani da manzanni. To sai mu duba a dai har yanzu mu'jizojin annabin aka bashi ta da macaccen shi ma, da warkar da makantan, da mutum mummuna ya dawo da shi kyakkyawa, da kuma warkar da ciwo nan take, da ire-iren waɗannan mu'jizojin Annabi suna da yawa da sauran annabawa. To ta hanyar mu'jiza ake iya sanin annabi ne na Allah, ba aiko kansa ya ba. To don haka idan wannan ya bayyana ga mutum, wajibi ne ya yi imani, ya sallama cewa lallai ashhadu Allah ilaha illallah wa anna sayyidana Muhammadin rasulullah. Daga yayin da ka samu bayani, saƙo ya isu gare ka cewa Allah maɗaukin sarki ya aiko manzon Allah, to nan fa ka zama wajibi ka yi imani. In kuma ka kiya, ka shiga cikin waɗanda ba sa da hanzari, saboda mai saƙo ya zo maka, ka samu saƙon annabta, ba ka yi imani ba. Wannan shine haƙƙi a kanmu, wajibi mai imani da Allah da manzannin da ya saukar baki ɗayansu, da kuma cikamakon annabawa Annabi Muhammad tsira da aminci su tabbata a gare shi. Sannan me la tufarriqu baina ahadin minhum, kamar da ya zo a Qur'ani, kada mu bambanta tsakanin ɗaya daga cikin waɗannan manzannin ko annabawa. Ta iya yiwuwa mutum ya zamto ya yi imani da dukkanin annabawa da Annabi Isa, wani kuma ya ce iya Annabi Musa ya yi imani da shi, kamar Yahudu da Nasara. To imanin su bai cika ga Allah ba, sai sun shaida dukkanin manzannin da ya aiko da annabawa daga gare shi ne, kuma manzanninsa ne, sun yi imani da Annabi Muhammad khatimu rusul, wanda babu wani annabi bayansa, la nabiyya ba'dahu. To wannan shine haƙƙin annabawa da manzanni a kanmu mu bayi, mu shaida dukkaninsu an aiko su ne daga Allah mahalicci, kuma saƙon Allah suke isarwa. Kafin kuma mu koma ga haƙƙi na gaba, mun ji haƙƙin Allah shine a bauta masa ba tare da shirkanta shi da komai ba, tare da yin duk abin da ya umarni da shi, da hannuwa ga barin duk abin da ya hani da shi. Haƙƙi na biyu kuma shine haƙƙin manzanni.
Wato mu gaskata da su, mu miƙa wuya gare su da duk abin da suka umarni da su, tunda Allah maɗaukin sarki ya faɗa ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah, wanda ya bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ba da gaskiya da shi, ya aikata abin da ya umarni da shi, ya hani gari abin da ya hani da shi, faqad ata Allah, ya bi Allah. Shi ma shari'i ne, Allah shine ash-shari'u, ya hukunta al'amura. To shi ma annabi Allah ya sanya shi shari'u da nassin Alƙur'ani mai girma. Wa ati'u Allah wa ati'ur rasula wala tanaza'u. Haka Allah maɗaukin sarki ya ce ku bi Allah, ku bi annabi. Yayin da Allah ya saukar da aya, ya saukar da hukunci, to ta ya za mu gane ya hukuncin yake? Da Allah ya ce aqimis salata, ku tsai da sallah, to yayi bayanin ya za a yi sallar, ya za a yi iqama, ruku'i, sujuda da karatu? Bai ba. A ina muka ji? A hadisan annabi da bayaninsa da yadda ya rarraba mana. Wannan shine haƙƙin da ya wajaba ga dukkanin mutum ya ɗauka ya isar da shi ga haƙƙin manzanni a kanmu. Sai kuma haƙƙin tsakaninmu mu bayi ga magari ga baki ɗaya, waɗanda ba annabi ba, ba Allah ba, dukkanmu babu Allah a ciki kuma babu annabi. To mene haƙƙi a tsakaninmu wanda za mu bayar da shi ga junanmu? Wannan shine wajibi a kanmu, ko mustahabbi ko farilla ko sunna. To lallai sai mu tsaya mu san wannan shi ma. Mene haƙƙi babba a kai? Shine mu kiyaye jinin junanmu, kar mu yadda mu dinga safki dima'i, wato zubar da jinanan junanmu. A yayin da muka tashi kula da haƙƙoƙin junanmu, babban abu a sama shine kula da damuhu. Haƙƙul muslimi alal muslimi an yahfaza damuhu, jininsa. Ka tabbatar baka zamo silar zubar jinin mutum ko ɗaya ba, saboda me? Kisa babban abu ne, ba wai lallai ma musulmi ba, kwaman mutum ɗan uwanka kar ka yadda ka zubar da jininsa sai da haƙƙi. Saboda dan kawai mutum ma kafiri ne ba za ka je ka far masa ka kashe shi ba, sai dai idan ka kira shi zuwa ga addini na Allah maɗaukin sarki ya ƙi zuwa, to wannan shine jininsa ya halatta. Shi ma ba wai kai kai tsaye ka je ka kashe shi ba, a'a, ba a yin yaƙi kai tsaye sai tare da shugabancin shugaban musuluncin da kuma tsaida dukkanin sharaɗai na yaƙi. Ko annabi tsira da aminci tabbata a gare shi, ai ba daga zuwansa ya fara yaƙa kafirai ba, a'a, sai da ya kira su suka ƙi sannan. Don haka mun ɗauki haƙƙi guda ɗaya na kiyaye jinin mutum wajibi ne gare mu. Sai mu ɗora a shirinmu na gaban Allah ya kai mu kan sauran haƙƙoƙin da suke ƙasa da wannan. A madadin duka wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman shugaban sashenmu na New Media, dukanmu ƙarƙashin jagorancin shugaban wannan gida na Rediyo Kano, Alhaji Abubakar Adamu Rano, Allah ya ci gaba da kiyaye shi da taimakonsa bisa wannan alkhairai da yake ƙirƙirowa a wannan gida. Ni da na gabatar, Ummul Kaira Abubakar Cigari, nake cewa mu kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.